In ba manta ba, jiya karatu da muka koro, Allah yana faɗa mana irin ɗabi'u da halaye na su kafirai wanda manzon Allah yake kiransu akan su ba Allah, su kadaita Allah. Mun ji irin maganganunsu, wa idza qila lahum kaza, wa idza qila lahum kaza, da kuma inda suke kawo shubuhohi waɗanda za su rikitar da wanda za su rikitar da wanda suka yi imani. To daga cikin abubuwan da suke ambatawa shine karatu mu zai ci gaba. Allah ya ce waya kuluna, sannan waɗannan mushrikai waɗanda suke musanta abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, Allah ya ce ya kula suna cewa mata hadal wa'd, yaushe ne wannan alƙawarin? Mana alƙawarin kiyama da ake cewa za a yi tashin alkiyama, to yaushe ne wannan lokacin alƙawarin? A faɗa mana. In kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne cikin da'awarku cewa waɗanda suka mutu Allah zai tashe su ya musu hisabi, to yaushe ne, yaushe ne? A faɗa mana rana da lokaci. Suna na ce ma yanzuruna illa, to haka ita ma wannan shubha ce. Ta ya wannan ya zama shubha? Domin Allah ta'ala ya faɗa a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, ya ce wa inda hu ilmu sa'ati, cewa sanin ranar alkiyama wannan shi kaɗai yake ɓanta, babu wanda ya san wannan. To Allah ya ce babu wanda ya sani. To suke kawo shubha, a in dai gaske ne akwai, to a faɗa ɗin, kaga sai mu lissafa. In lokacin bai zo ba, kaga mun san cewa ƙarya ne. Amma kawai a ce wai ba a sani ba, to sai an faɗa musu. Kaga shubuha kenan. Kaga mun ji shubuha irin ta jiya, ga kuma shubuha irin ta yau. Mata hadal wa'ad, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa a kansa shine yake banci wannan rana, ba wanda ya san duniya shekara nawa za ta yi, rana da wata shekaru nawa za su yi, yaushe ne za su gama aiki, duwatsu da ya halitta shekaru nawa za su yi, shi ne tashin alkiyama. To wannan rana Allah ne kaɗai ya sani, kuma an gaya musu. To amma sai suka samu wata hanya da za su dinga tsokanan waɗanda suka yi imani, in dai gaske ne, yaushe ne? To sai Allah ya ba su. Da dama galibi idan ka tara gurare da ake mushrikai suke irin wannan tambaya, yaushe ne na tashin alkiyama, za ka ji irin amsar da Allah yake gaya musu. Wani gurin Allah kai tsaye Allah ya ce da su, shinan wannan ranar ba wanda ya sani sai ni, in ji Allah. Wani lokacin kuma sai a yi musu wani jawabi kamar nan, sai ce a ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, ai babu abin da suke sauraro a ranar da za ta zo musu, ai inda za ta zo musu ɗin ko wannan, ai ma'ana ai ba za ta sani ba. A ranar ma ana saura kamar 'yan mintuna ma a tashi alkiyama, babu wanda ya sani, babu wanda ya sani. Ma'ana me yasa Allah ya faɗa musu wannan? Dan in kan cewa sanin ta fa za ta zo ne baktatan, amma ko uku mutane sun sani, ai ba za ta kasance mai baktatan ba. Sai a ta lissafi, yau duniya sauran shekara kaza, sauran shekara kaza, sai a ta lissafi. To Allah kuma ya riga ya yi inda yanka cewa ga inda yake, ma yanzuruna, ba sa wani sauraron su zuwan ta illa sayhatan wahidatan, face tsawa ce guda ɗaya za a yi ta, ta akhudhuhum, wanda za ta kama su. Tsawa ce ɗaya za a yi ta, ana yin wannan tsawar Allah ya ce ta akhudhuhum, za ta kama su ba zato ba tsammani. Wa hum yakhisimun, alhali su suna hayaniyar su ta rayuwa, ana hayaniyar rayuwa kawai za a busa ƙaho, ana hayaniya ta rayuwa, wancan yana wancan, wancan yana wancan, kawai sai a busa ƙaho. To Allah ya ce to wannan ita ce tashin alƙiyama, fuji'atan za ta zo ba zato ba tsammani, wa kum yakhasimuna, suna cikin hayaniya ta rayuwa kawai za a busa alƙiyama. Shine kamar shine Allah zai umarci mala'ika a Israfil ya busa ƙaho, wanda yana nan ƙahon yana hannunsa, umarni kawai yake jira, yana jin yana ba shi umarni, Sai ya busa. Wannan shine busa ta farko wanda ga baki ɗaya halittu za su mutu. Wanda kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi ya zo da yake bayani shi na Allah, to kamun faɗa hadisin Allah ce fala yastati'una tawsiyata. Lokacin da aka yi wannan busa ba da su ba tsammani, Allah ce fala yastati'una tawsiyata, a sannan ba su da ikon su ma yi wasiya. Wasiya shashi shashi wasiya ko wani ya wasiya ba shi da iko. Wala ila ahlihim yarji'una, sannan ba za su koma zuwa iyalinsu ba. Wanda ya fito ya fito, za a tashin alkiyama. To haka za ta zo. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a wani hadisi na sai yake karin bayani akan wannan bayani da Allah yake cewa za ta zo ba zato ba tsammani, suna cikin hayaniyarsu ta rayuwa wanda ko wasiya ba za su iya yi ba, ba za kuma su koma gidansu ba. Annabi ke cewa la taqumanna sa'a, lalle alkiyama za ta tashi, wa qad nashara rajulani thawban bainahuma fala yatabaya'anahu wala yatawiyanahu. Alkiyama za ta tashi, mutane guda biyu suna cinikin tufafi, wannan ya shimfiɗa tufafin yana suna yin ciniki, ba a gama cinikin ba, ba a nade tufafin ba, alkiyama za ta tashi. Yake cewa wala taqumanna sa'atu, lalle wallahi alkiyama za ta tashi, wa huwa yulitu hawdahu wala taqu'a fala yasqi fiha. Wala alkiyama za ta tashi, wato mutum yana gyara wato garkansa na tumaki, yana gyarawa, yana cikin gyarawa, alkiyama za ta tashi. Fala yasqi fiha, wanda ba zai shayar ba, ba zai shayar da ita ba. Ko kuma ya yi ludi shine mana yusluhu bil din, yana gyara wato haudahu, wato gurin da yake, gurin dabbobinsa, ina cikin gyaggyarawa bai ba ta to kawai sai alkiyama ta tashi. Wala taqumanna sa'atu, wallahi alkiyama za ta tashi, wa qad rafa'a ukulatahu, mutum ya ɗauki loma zai kai baki, fala yut'imuha, ba zai so da loma ba, ina yi an busa kawai. To wannan shine tanadin alkiyama. To tunda irin wannan tanadi aka yi mata, ba za a faɗa wani ba. In ko aka faɗa, to ba wannan tanadin. Sai ce a shirya, gobe ne fa, a shirya sauran yan awoyi. Insha Allah ya cewa da kuke cewa yaushe ne, to ai ta ai ga yanayin ta. Me irin wannan yanayi kuma wani ba zai sani ba. Amma kuma abin da ake ba wai ka san ranar ba, shine kai mata tanadi. Kai mata tanadi shine ko abin da ake nema a kanka. Shine Allah ce wani fiha fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Allah ce wani fiha, an yi busa a cikin ƙaho, an yi nan ba a yi ba. Duk al'amuran alkiyama Allah yana yin amfani da fi'ili wanda ya shure, an riga ma an yi. Litahaqququ wuqu'ihi, domin tabbatar da shi abin da fa sai ya faru. An ce wani fiqa fi suri, an yi busa a cikin ƙaho. Ma'ana za a yi busa ne, amma Allah ce an yi saboda me? Saboda al'amarin kiyama ne. Duk wani al'amarin kiyama Allah yana bayarwa da fi'ilin an yi an gama. Ata amrullahi la tasta'jilu. Wani fiqa fi suri, an yi za a yi busa a cikin ƙaho, fa idza hum, sai kaga halittu ga baki ɗaya yansiluna, suna fitowa min al-ajdathi, daga cikin kaburru, daga cikin kaburru abunan kaburrukan su. Kaburruwa, ya kuma me jami'in kabari? Kaburruka ne ko? Kaburruka ne ko kaburruwa? Kaburruka ko? Fa idza hum, sai ka yansu suna fitowa min al-ajdathi, daga cikin kaburrukan su, ila rabbihim, suna gaggawa tafiya zuwa ga ubangijinsu. Wannan shine busa ta ƙarshe, ta biyu kenan. Idan an yi ta farko sai a yi ta biyu. Ta biyu ita ce in an yi ta, duk wani wanda yake da rai sai ya gama, babu abin da zai wanzu sai zatin Allah. Duk ba kowa. Nan da Allah ya ce limanil mulkul yau, ba kowa, mai abin ya karɓa abinsa. To sai an yi irin wannan zuwa Wani lokaci wanda bayan za a yi bayanin kiyama ba, to daga baya kuma sai a yi busa ta biyu. Bayan an yi busa ta biyu ɗin nan ne kuma shine to da waɗanda aka busa ƙaho suna raye suka mutu, da kuma wanda ya mutu tun zamanin Annabi Adamu, to duk a sanin fa za a tashi. Shi ne kowa za a dinga yin sauri, yansuluna suna fitowa suna yin gaggawa ila rabbihim. Qalu, to a nan ne kafirai za su ce ya wailana, ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, waye ya tashe mu daga cikin makwancin mu? Duk da azaba take cikin kabari, amma firgicin ranar alkiyama sai ya fi wannan. Ce man ba'athana min marqadina, waye tashe mu daga makwancin mu? Sai mala'iku su amsa musu ce hadha ma wa'ada Rahman, wannan shine abin da Allah ar-Rahman ya muku alƙawarin ranar zuwan ta alƙiyama kenan. Kaga asana ba magana mata hadal wa'd in kuntum sadiqina. To ga ta zo, hadha ma wa'ada ar-Rahman, shine abin da ar-Rahman ya zo, wa sadaqal mursalun, mu manzannin Allah sun yi gaskiya. Wannan shine kyakkyawan jawabi. Wannan shine abin da aka yi muku alƙawari, kuma waɗanda suka zo da wannan bayanin sun yi gaskiya. So ya suka zo da bayanin kiyama? Manzanni. Isa galibi magana me zai faru ranar alkiyama ana ji ne daga bakin manzanni. Duk wanda ya zo zai baka labarin ranar alkiyama, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, in dai ba wahayi ba, ina ya sani? Ina ya sani? Dole sai a bakin manzanni, domin su suka zo da magana alkiyama, kuma su suka zo da bayanin abin da zai faru ranar alkiyama. An gane ko? Yawa, hadha ma wa'ada rahmanu wa sadaqa. Shi da galibi duk abin da gumaka, duk abin da kafirai suke faɗa cewa ranar alkiyama gumaka za su cece su, za su duk ƙarya ne, domin ba manzanni da suka faɗi wannan ba. Ba wanda zai ce da kai ga abin da zai faru ranar tashin alkiyama sai manzo, sai abin da manzanni suka zo da shi. Duk abubuwa wanda ya shafi sirati da karɓar takardu da auna ayyuka, duk wannan nusus ne shar'iyya, ya zo da a cikin Alkur'ani ko ya zo a cikin harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani shi ga abin da zai faru, a wani ma ce ma wai zai cece ka, wai zai riƙe hannunka ko wuce. Ina wa gaya maka? Ya ba wannan, ai ba wannan. Qalu ya man ba'athana min kashi hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursal. Allah ce in kanat illa sayhatan wahida, al'amarin ita alkiyama bai zamo ba illa sayhatan wahidatan, wato busa ce kawai guda ɗaya, busa za a yi guda ɗaya, shine sayhatan kuka ce sa abin da tsawa ce guda ɗaya. Fa idahum jami'u ladaina muhdarun, fa idahum ana yi, fa idahum sai kaga dukkanin halittu muhdaruna duka sun halatto, jami'un gabaki ɗayan su ladaina gare mu da Allah, duk halittu sai ga an tara su a wajen mu. Wannan busa kawai da za a yi wadda Israfil zai yi. Wasu malamai suke cewa, kai Imamu Sawi ke cewa ita wannan busa din ta biyu ga irin abu da take cewa, tana cewa ya ayyuka al izaman nakhira wal awsal al mutaqatti'a wal ajza' al mutafarriqa wal shu'ur al mutamazziqa, inna Allah ya'murukunna an tajtami'unna li fasl al qada'. Ana ya wannan ya kasusuwa da suka riddige, ya jijiyoyi da suka ɗaiɗaice suka yayyanke, ya sassan jikin ɗan adam da mutafarrika da suka balbalce, suka rarrabe, wa shu'urul mutamazzika da gasu da suka dagargaje, to dukkaninsu Allah yana umarta ku da ku haɗu ga baki ɗaya li fasl al-qada'i, domin za a yi hukunci. Allah yana umarta ku haɗu ga baki ɗaya domin za a yi hukunci. Saboda haka an binne ka a Kano, wata rana ka zama ƙasa, an ɗebi rabin ƙasarka an kai Maiduguri an yi gini, to da ƙasar Maiduguri nan duk sai ta haɗe, sai ga mutum ya tashi. Eh, ka da gargaje kai ko ma a ce ma an ɗibi ƙasarka, an binne ka a Sokoto, Eh, ka zo ka zama yashi, an zo an ɗabi yashin an kai Nijar an yi gini. Kaga ramin ka yana Sokoto ko ramin ka yana Nijar ko? To a sanda aka yi wannan umarnin ko gabaki ɗaya sai su haɗu guri ɗaya, sai mutum ya tashi. Kuma zan Allah ya ba mu labarin abin da ya faru kamar da zuwa cikin wani hadisi a taƙaice, wani bawan Allah daga cikin waɗanda yake sun gabata, ba za Allah ya ba da labari. Ishe wani mutum daga cikin waɗanda sun gabata ya ishe da 'ya'yansa in ya mutu kar su binne shi, saboda ina tsoron azabar Allah, kada a binne shi. Ya ce abin da za su yi, su yanyanka namansa, su sa shi a cikin rana sai ya bushe, su daddaka shi, su kuma sa shi a rana har sai ya zama kamar gari. In ya zama kamar gari sai su raba, wani su ɗauka su je can kan dutse su watsa iska ta yi ɗaiɗai da wannan gari. Sannan su ɗibi wani kuma su zo cikin kogi su watsa ruwa ambaliya ta zo nan kogin. Wai shi in yi haka yana ganin wai abin da Allah zai iya tashin sa ba. Eh, saboda can yayi ba zai tashin sa ba. Can yayi can, can yayi can. Yake cewa da ya mutu kuwa sai suka yi masa haka. Allah sai ya umarni da kogi ya amayo da abin da ya ci, iska ta tattara, Allah sai ya tashe shi. Sai ce gashi na tashe ka. Sai ce me yasa kai haka? Sai ce kashe ka ya rab. Sai ce saboda tsoron ka. Fa ghafara Allahu lahu. Wannan malamai suna kawo wannan hadisin a cikin abubuwa da dama. Da cikin abubuwa da dama mutum yana iya yin abu na kafirci amma bai san kafirci ba ne ba, Allah ya gafarta masa. Domin da yake cewa saboda in Allah ya sami iko ina tsoron kai mun azaba, a gurinsa Allah ba zai yi mai ba, ba shi da iko. Mutumin da ya kudirin cewa Allah ba shi da wannan iko mai wannan abin kafirci ne, amma shi bai san kafirci ba ne ba. Da sauransu. To shi ne mana mahallin shahid a cikin wannan, shi Allah yake cewa to gabaki ɗaya Allah ya ce zai za a ce wannan busa din ta biyu abin da take yin kira kenan. Dukkanin wani abu da yake jikin wani dan adam tun zamanin Annabi Adamu, in ma me ya zama, in ma a ina yake, ya haɗu mutum ya tashi. Allah ya ce fal yawma, a wannan rana ta alkiyama, la tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunci wata numfashi da wani abu ba, wala tujzauna, kuma ba za a yi muku sakayya ba, illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da yake cikin aikata. Allah ya ba mu wannan rana. Subhanaka allahumma wa bihamdik,